Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanin labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce babu wani yunƙurin ƙarin albashi da za ta yi wa ma'aikatanta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai sanya hannu akan kasafin kuɗin shekarar 2023 mai kamawa. Ƙungiyar Fulani makiyaya ta bayyana cewa babu wani ɗan takara daga kowace jam'iyya da take goyon bayansa. Aƙalla mutane 17 ne suka rasa rayukansu yayin da 15 suka jikkata a gurin ɗibar sabbin kuɗi a jihar Cross River. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. A yau muna Asabar 17 ga watan Jumada Akir shekara ta 1444 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan Disamban shekarar 2022 miladiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta janye ƙarin albashin da ta ce za ta yi wa ma'aikatanta da kuma jami'an gwamnati a shekarar 2023 mai kamawa. Mai magana da yawun ma'aikatar ƙwadago da samar da ayyukan yi, Mr. Olajide Oshundun, shine wanda ya bayyana hakan a ranar Juma'a. Kakakin ya ce gwamnatin bata yi aiki akan albashin ma'aikata ba, inda ya ce gwamnatin na yin duba ne kawai a kan wasu alawus. Olajide ya ƙara da cewa wasu alawus alawus ne kawai gwamnatin za ta yi ƙari wanda suka kasance na musamman wanda take shiryawa a za ta shirya wa ma'aikatanta. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta janye ƙarin albashin da ta ce za ta yi wa ma'aikatanta da kuma jami'an gwamnati a shekarar 2023 mai kamawa. Mai magana da yawun ma'aikatar ƙwadago da samar da ayyukan yi, Mr. Olajide Oshundun, shine wanda ya bayyana hakan a ranar Juma'a. Kakakin ya ce gwamnatin bata yi aiki akan albashin ma'aikata da ta, inda ya ce gwamnatin ta yi duba ne kawai a kan wasu alawus. Olajide ya ƙara da cewa wasu alawus alawus ne kawai na musamman da gwamnatin take shirye-shiryen ƙarawa ma'aikata. Mr. Olajide ya bayyana cewa tuni aka miƙa wa kwamitin albashi na fadar shugaban ƙasa wanda zai yi duba akan ƙarin alawus ɗin wasu ma'aikata da kuma hukumomin gwamnati a hannun sakataren gwamnatin tarayya. Kakakin ya ce ƙarin zai rage wa ma'aikata raɗaɗin hauhawar farashin kayayyakin abinci. Kazalika Oshundun ya ce matuƙar za a yi ƙarin albashi sai an tattauna da ƙungiyoyin ƙwadago a matsayin wakilan ma'aikata. Rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja ta kama wasu gungun mutane 10 waɗanda ake zargin su da kai hare-hare birnin tarayya Abuja da jihar Nasarawa. Kwamishinan 'yan sandan birnin na Abuja, Abubakar Sadiq, ne ya bayyana hakan a lokacin da yake gabatar da su a gaban manema labarai. Abubakar Sadiq ya ce waɗanda ake zargin an kama su ne a wani hotel da ke yankin Masaka zuwa Abuja. Kwamishinan ya bayyana cewa a yayin kamen an kama su da bindiga ƙirar AK-47 guda biyar da ƙananan bindigogi guda uku da kuma kwanson harsasai 22. Sauran kayayyakin sun haɗa da mota ƙirar Toyota da injina guda biyu sai katin aikin wani ɗan sanda. A yayin holar rundunar ta kuma kama wasu 'yan ta'adda huɗu da suke yin fashi da makami a unguwar Maitama da ke birnin na Abuja tare da yi wa wani mutum mai POS fashin kuɗaɗe. Sadiq ya ce su ma a hannunsu an samu ƙananan bindigogi guda uku, harsasai guda 14, talabijin biyu, wayoyin hannu da sauran kayayyaki. A nan kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai sanya hannu a kan kasafin kuɗin shekarar 2023 mai kamawa. Shugaban zai sanya hannu ne a ranar Talata 3 ga watan sabuwar shekara mai kamawa. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa shugaban Majalisar Dattawa Sanata Ahmad Lawan ne ya bayyana hakan bayan kammala tattaunawar da suka yi da shugaba Buhari a fadarsa da ke birnin tarayya Abuja a jiya Juma'a.
Ahmad Lawan, wanda ya halarci zaman majalisa da misalin ƙarfe 3 na yamma tare da shaida musu yadda tattaunawar ta kasance. Shugaban majalisar ya ce tattaunawar tasu ta sake yin duba ne akan buƙatar ƙarin aron kuɗi tare da maganar kasafin kuɗin shekarar 2023. Lawan ya ce shugaban ya bayyana masa cewa zai sanya hannu akan kasafin a ranar Talata. A nan kuma wani mutum mai shekaru 63 a duniya ya hallaka abokin sana'arsa tare da ƙone gawarsa a Abuja. Jami'an rundunar birnin na Abuja ne suka samu nasarar kama shi bayan birne gawar abokin nasa da ya yi a Biwari da ke Abuja. Wanda ake zargin ya yi aika-aikar ne tun a ranar 23 ga watan Disamban da muke ciki da muke ban kwana da ita. Wanda ake zargi ya yi aika-aikar ne tun a ranar 23 ga watan Disamban da muke ban kwana da ita kan wani akan kuɗi da ya haɗa su. Wanda ake zargin ya hallaka abokin ta hanyar buga masa shebur a kai, wanda hakan ya yi sanadiyyar mutuwarsa. Rundunar ta ce da zarar ta kammala bincike za ta gurfanar da wanda ake zargi a gaban kotu. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya da Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @'yanmatashiya, ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku ta kan namba 08096399266. Bar mu karɓi wannan saƙo.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo
a farashi mai rahusa wato naira 2,500.
Ku mallaki na
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan naira 2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ƙungiyar Fulani makiyaya ta Miyetti Allah MACBAN ta bayyana cewa babu wani ɗan takarar shugaban ƙasa da take goyon baya a yayin zaɓen shekarar 2023. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Alhaji Baba Usman Ngelzarma ne ya tabbatar da hakan a lokacin da yake ganawa da manema labarai a ranar Juma'a a Abuja. Baba Usman ya ce dukkan manyan jam'iyyun siyasar Najeriya ba su sanya manyan ƙalubalen da Najeriya ke fuskanta ba a yayin bayyana manufofin su a yayin gabatowar zaɓe. Ngelzarma ya ce don haka babu wata jam'iyya da za su goyi bayanta a yayin zaɓen shekarar 2023 mai zuwa. Shugaban ya ƙara da cewa ƙungiyoyin Fulani sun kasu kashi biyu, da ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore da kuma ƙungiyar Miyetti Allah MACBAN, inda ya ce ƙungiyarsa ba ta goyon bayan kowace ɗan takara. A nan kuma wata gobara ta ƙone wasu gine-gine biyu waɗanda suke ɗauke da gidaje aƙalla 40 da ke garin Fatakwal, babban birnin jihar Rivers. Rahotanni daga jihar sun bayyana cewa gobarar ta tashi ne a safiyar ranar Juma'a a kewayen titin Bams da ke unguwar Elekahia da ke jihar. Ɗaya daga cikin gine-ginen da gobarar ta tashi na ɗauke ne da ginin bulo, yayin da ɗayan ya kasance ginin katako ne. Rahotannin sun bayyana cewa ana zargin tashin gobarar ne sakamakon tukunyar gas. A yayin tashin gobarar ta cinye dukiya mai tarin yawa, wanda hakan ya kawo tikas ga jami'an kashe gobara kafin su kashe wutar. Bayan kashe gobarar, hukumomi a jihar sun ba su iya gano iya adadin asarar da aka tafka ba a yayin gobarar.
A nan kuma akalla mutane 17 ne suka rasa rayukansu yayin da 15 suka jikkata a gurin ɗibar kuɗi sabbin kuɗaɗe a unguwar Hausawa da ke layin Bagobiri a garin Kalaba da ke jihar Cross River. Wani shaidan gani da ido ya ce lamarin ya faru ne a ranar Talata da ta gabata a lokacin da ake bikin al'ada a yankin, inda wani mutum ya zo ya watsa kuɗaɗen, wanda hakan ya sanya mutane suke rububin ɗiba har hakan ta kasance. Shaidan ya bayyana cewa bayan faruwar lamarin aka miƙa waɗanda lamarin ya rutsa da su zuwa asibiti, inda gwamnatin jihar ta ɗauki nauyin waɗanda lamarin ya faru da su. Daga bisani kuma gwamnatin jihar ta aike da tawagarta ta musamman ƙarƙashin jagorancin kwamishinan yaɗa labarai na jihar domin jajanta waɗanda lamarin ya faru da su. Kwamishinan ya ce za su yi bincike domin gano mutumin da ya haddasa faruwar hakan. Masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editar ta tace labaran Amina Tara Muhammad ta kuma sada da ku, sai dan uwa abokin aiki Mubarak Hamza Adam, ni Khadija Ahmad ta ke cewa mu kasance lafiya.